من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa domin tattaunawa akan wannan mas'ala mai matuƙar muhimmanci. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci bayinsa kuma ya halicci rayuwa da mutuwa gare su don ya jarraba su. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Alkur'ani: afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna zato ne mun halicce ku ne abathan, ma'ana haka kawai babu dalili, wa annakum ilaina la turja'un, kuma ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Imam Sa'idi, Allah ya masa rahma, da yake bayani akan wannan aya yake cewa: afa hasibtum, shin kuna zato ne ya ku bayi? Allah ta'ala ya ce, shin kuna zato ne ya ku bayi, annama khalaqnakum abathan, mun halicce ku ne haka kawai ba tare da dalili ba, ai sudan wa batilan, haka kawai babu manufa, inji Imam Sa'di. Ta'kuluna wa tashrabun, kuna cin abinci a wannan duniya, kuna shan abin sha, wa tatamatta'una biladhati ad-dunya, kuna jin daɗi da ababen da yake cikin duniya. Mun halicce ku ne kaɗai don wannan. Wala yakhturu bi balikum, sannan ba kwa tunani, baya ɗarsuwa a cikin tunaninku cewa ba za ku koma zuwa ga Allah ba, ma'ana ba za ku koma domin a tambaye ku abin da kuka aikata a duniya ba, wanda shine manufar wannan jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya halicci mutuwa da rayuwa don ita. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shine ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe ku, ya ga wane ne zai fi kyan aiki a cikinku. ‘Yan uwana, wannan jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani jarabawa ce da ta shafi ayyuka na bayi. Ma'ana Allah ta'ala zai jarrabi bayi a cikin ayyuka da zai umarce su su aikata da abin da zai hane su kada su aikata. Kuma wannan shine gaya, shine manufa, shine makasudi na halittar ɗan adam baki ɗaya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Ma'ana wannan jarabawa ita ce jarabawa ta bauta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam ya saukar da shi a wannan duniya domin ya jarrabe shi akan bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan bauta ita ce dai wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe alkawari a wajen 'yan adam tun kafin su zo duniya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar da labari: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah ya ba da labari cewa ya riƙe alkawari a wajen 'yan adam tun kafin a saukar da su wannan duniya. Allah ya riƙe alkawari dangane da cewa za su bauta masa shi kaɗai. Allah ya ce: alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala shahidna. Bayi gaba ɗaya suka amsa suka ce: mun shaida ya Ubangiji, kai ne Ubangijinmu. To saboda haka wannan shaida da bayi suka yi ita aka sauko su wannan duniya domin ita. Kuma dukkan wanda ya cika abin da Allah ya umarce shi da shi na bauta, ya yi abin da Allah ta'ala yake so, to Allah ya masa alkawari cewa zai samu kyakkyawar makoma a gobe kiyama. A ranar lahira zai zamo cikin masu rabo. Wanda kuma ya saba wannan alkawari, ya ƙi biyayya ga abin da Allah ta'ala ya hore shi, to ko shakka babu zai zamo a cikin taɓaɓɓu waɗanda za su shiga azabar wuta a gobe kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce: innahu man ya'ti rabbahu mujriman, lalle wanda zai zo wa ubangijinsa a ranar alkiyama yana mai laifi, mujriman, yana mai laifi, fa inna lahu jahannama, La yamutu fiha wala yahya. To makomarsa ita ce wutar jahannama, wacce a cikinta wato ba zai rayu ba kuma ba zai mutu ba, yana cikin uquba da kuma azaba ta Ubangiji. Wa man ya'tihi mu'minan, amma duk wanda ya zo wa Ubangiji a ranar lahira yana mai imani, qad amila salihat, kuma yayi aiki nagari, fa ulaika lahumud darajatul ula, irin waɗannan su ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su daraja maɗaukakiya. Sai Allah ya yi bayanin wannan daraja, ya ce jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai ba su gidan aljanna, gidan zama, gidan tabbata, wadda ƙorama ke gudana ƙarƙashin wannan gida. Khalidina fiha abadan, za su dawwama, khalidina fiha, za su dawwama a gidan aljanna. Wa dhalika jaza'u man tazakka. Allah ta'ala ya ce wannan shine sakamako na wanda ya tsarkake kansa, ya bauta wa Allah shi kaɗai, wa Allah da'a. Yan uwana, wannan yake nuna mana cewa za a jarrabe mu a wannan duniya da wannan babban aiki na bauta wa Allah ta'ala da yi masa da'a da nesantar abin da ya hana, kuma za a ga sakamako na ayyuka a ranar da za a gamu da Allah a ranar lahira. Saboda haka rayuwar duniya kamar wata gona ce da mutum zai zo ya aiki a cikinta, amma amfanin da zai samu, zai samu ne bayan mutuwa a ranar lahira, a lokacin da zai gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aiki nagari to zai gani ko mun kankantar wannan aiki, ko da misalin ƙwayar zarra ne, ma'ana ƙanƙani mafi ƙanƙanta. Haka nan wanda ya aiki na asha, aikin sabo, to shi ma zai ga sakayyarsa a ranar lahira. ‘Yan uwana, lalle ya dace a tattauna, a yi bita game da wannan rana mai girma, ranar lahira, ranar da Allah zai tattaro bayi baki ɗaya a gaba gare shi saboda a yi hisabi, saboda abin da mutum ya aikata a bijiran masa, a nuna masa a cikin littafinsa na ayyuka wanda mala'iku suka rubuta. Kuma dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya rigaya ya rubuce wannan a cikin Allahul Mahfuz. A wannan rana ne za a bijirar wa bawa da ayyukansa baki ɗaya, babu abin da ba zai gani ba na abin da ya aiwatar a wannan rayuwa ta duniya. Wannan maudu'i ko wannan mas'ala ta abin da ya shafi ranar lahira tana da muhimmanci musulmi su riƙa tattauna ta saboda waɗannan dalilai da zan ambata. Abu na farko, mu sani cewa daga cikin rukunin imani akwai imani da ranar lahira, wanda imani da ranar lahira yana cikin rukunai na musulunci. Kowane mummuni ya wajaba ya yarda ya imani da cewa akwai ranar da Allah ta'ala zai tattaro bayi baki ɗaya su tsaya a gaban Allah domin kowa ya ga abin da ya aiwatar a rayuwarsa ta duniya, kuma kowa a yi masa sakayya na ayyukansa. Tattaunawa da yin bita akan abin da ya shafi ranar lahira yana da muhimmanci matuƙa, saboda mun sani cewa duniya ba ita ce gidan da za a dawwama ba, amma in an koma lahira nan ne madawwama, wanda kowa yana so ya samu tsira a wannan ranar. Kuma lalle mutumin da ya samu tsira a wannan rana, to ko shakka babu shine wanda ya rabauta, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Mutumin da ya samu taɓewa da hasara a wannan rana, to tabbas shine taɓaɓɓe, shine wanda ya babba hasara. Sabon manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda, sun kasance sukan zauna suna tattaunawa, suna bita na abin da ya shafi ranar lahira, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da aka rawaito, wanda Imam Muslim shi ya fidda hadisin daga ɗaya daga cikin sahabbai, shine Huzaifa ibn Asid al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda. Huzaifa yake cewa ittala alaina nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa nahnu natadhakar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya leko cikin masallaci sai ya gan mu a zaune muna tattaunawa, muna bita. Sai ya ce da mu, ma tadhakarun, me kuke tattaunawa? Sai sahabbai suka ce nadhkuru sa'a, muna tattaunawa ne game da abin da ya shafi tashin alkiyama.
game da abin da ya shafi lahira. Umar dan Abdulaziz Al-Khalifa Ar-Rashid, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yakan tara malamai kamar yadda aka rawaito suna bita game da abin da ya shafi mutuwa da kuma ranar lahira. Suna yin kuka in suka tuna irin ainihin abin da ya shafi ayyukan bawa na kasawa dangane da hakkin Ubangiji Subhanahu wata'ala da kuma wato abin da zai kasance a wannan rana. Bita game da wannan rana muhimmiya ta lahira, ranar lahira, yana da muhimmanci ƙwarai, saboda yana rayawa a zuciyar mummunai, yana raya musu wato ma'ana ta haƙuri da kuma juriya da yarda da dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta musu a wannan duniya, domin sun san cewa wannan duniya kamar hanya ce da za a ratse domin a tafi zuwa ga lahira. Sun san duniya gida ne na jarabawa, saboda haka dukkan abin da ya samu mai imani na jarabawa komin tsananinsa yana haƙuri, yana yarda, don ya san cewa akwai ranar da zai tsaya a gaban Allah kuma zai samu sakayya na haƙurinsa. Shi yasa sun san Allah ya faɗa cikin Alkur'ani cewa yana cikawa masu haƙuri ladan su, sai su yi haƙuri da abin da Allah ya rubuta musu a wannan rayuwa. Tattaunawa da yin bita game da abin da ya shafi ranar lahira yana da matuƙar muhimmanci, domin yana sa bawa ya rage rataye zuciyarsa ga wannan duniya, domin ya san duniya ba matabbata ba ce. Lahira da za a koma nan ne za a tabbata, kuma nan ne ainihin mafi alkhairin makoma ga wanda ya yi imani da Allah. Saboda haka masu imani suna ƙoƙari wajen wato kyautata ayyuka da tuna wannan rana mai girma. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce, kamar yadda aka rawaito, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Ya Ubangiji, ai babu wata rayuwa in ba ta lahira ba. Ma'ana rayuwar duniya ba ita ce hakikanin rayuwa ba, ta lahira ita ce hakikanin rayuwa. Yin bita da kuma tattaunawa akan wannan rana muhimmiya ta ranar lahira tana da matuƙar muhimmanci ga mai imani, domin tana raya masa ma'ana ta yin afuwa da yin haƙuri a wannan duniya ga wanda ya ɓata masa, domin shi ma yana so Allah ya yi masa afuwa ya yafe masa a ranar da za a tashi bayi a gaba gare shi, a ranar da za a yi hisabi kowa ya ga abin da ya aikata. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa irhamu turhamu, ku ji kan bayi yan uwanku, Allah ta'ala zai ji kanku. Tunani da kuma bita da tattaunawa akan ranar lahira yana da matuƙar muhimmanci, ba don komai ba sai saboda wannan rana duk mai imani ya san cewa dole ya taka tsantsan ya yi abin da yake na ƙwarai. Duk masu aikin zalunci, ko dai masu zalunta kawunansu ko masu zalunta 'yan uwansu, in an tuna musu wannan rana suna firgita, saboda sun san cewa a wannan rana ce Allah ta'ala zai yi hukunci, ya yi kisasi. Duk wanda ya aikata zalunci to a ranar zai ga sakamakon zaluncinsa. A ranar ce za a yi hukunci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ko da akuya ce mai ƙaho ta tunkuyi 'yar uwarta mara ƙaho, a ranar sai an mata sakayya. Ina ga mutane da suke zaluntar 'yan uwansu, in an tuna musu wannan rana dole hankalinsu zai dawo jikinsu, domin sun san cewa rana ce da take mai girma, rana ce da ake sakayya da kisashi, dole su yi taka tsantsan. A ƙarshe 'yan uwana, mummuni yana da manufa wanda shine a wannan duniya burinsa shine aikin alkhairi da Allah zai yarda da shi domin ya samu tsira a gobe kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ta'ala ya ce dukkan wanda aka nesantar da shi a wannan rana ta lahira daga wuta aka shigar da shi aljanna to ya rabauta. Shi yasa mummuni kullum tunaninsa me zai yi domin ya samu rabo a wannan rana. 'Yan uwana, za mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi wannan rana mai girma ta ranar lahira da abubuwan da za su kasance a cikinta insha Allahu ta'ala, wanda Alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna ɗauke da bayani dalla-dalla tun daga lokacin da bawa zai bar wannan duniya ya ƙaura ranar mutuwarsa kenan, da kuma abin da zai same shi, abin da zai gani a wannan lokaci na mutuwa, da abin da zai kasance a kabari, da abin da zai kasance a rayuwa wacce take tsakanin kwanciyar kabari da kuma tashin alkiyama, shine barzakh, da kuma abin da ya shafi Tashin bayi daga cikin kaburbura da tafiyarsu da tsayuwarsu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma hisabi da matakai da za su kasance zango-zango a ranar alkiyama, a ranar lahira, har kuma hukunci ya tabbata wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. A ƙarshe bayan an gama komai, wasu jama'a za su tabbata a gidan aljanna, Allah ka sanya mu daga gidan aljanna, wasu kuma za su kasance a gidan wuta, Allah ka tsare mu daga wuta a gobe kiyama. Insha Allahu ta'ala cikin wannan darussa da za mu tattauna za mu bi dalla-dalla waɗannan abubuwan da na ambata insha Allahu ta'ala. Fatan mu Allah ya ba mu dacewa, Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.